الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Alhamis, 1 ga watan Ramadan a shekara ta 1444 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan uku a shekara ta 2023 miladiya. A yau da ƙaddarawar Ubangiji muke fara karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na Masjidul Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. Da haka yau za ta zama ita ce rana ta farko ta gudanar da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan shekara. Kuma insha Allahu, kamar yadda aka gani, karatu zai ci gaba da gudana a dukkanin lokaci makamancin wannan tsawon wannan wata mai albarka. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu fara a sa'a, mu fara lafiya kuma mu ida lafiya.
Amin.
Za mu fara karatu daga farkon Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ita ce sura ta farko a cikin Alƙur'ani mai girma. Suratul Fatihatul Kitab makkiyatun aw madaniya. Suratul Fatihatul Kitab, waɗansu malamai suka ce an saukar da ita a Makka, waɗansu kuma malamai suka ce an saukar da ita a Madina. Zance mafi inganci shine ta sauka ne sau biyu, ta sauka a Makka kuma ta sake sauka a Madina. Al-Imam As-Suyuti a cikin littafin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an yayi babi mai sunan babu ma takarrara nuzuluhu, babin da yake bayani akan surorin da suka sauka suka sake sauka daga cikin surorin Alqur'ani, ma'ana ya zama saukar su ba sau ɗaya bace. To cikin surorin da ya ambata akwai Suratul Fatiha, ta sauka a Makka kuma ta sake sauka a Madina. Da haka wannan yake nuna mahimmancin sura, Ubangiji ya saukar da ita a Makka, ya sake saukar da ita a Madina, ko ya saukar da ita sama da sau ɗaya. Suratul Fatiha, kamar yadda muka faɗa, ita ce sura ta farko a Ƙur'ani. Saƙon da Suratul Fatiha take ƙunshe da shi shine bayanin abin da Alƙur'ani mai girma yake ɗauke da shi na saƙo. Kowane littafi idan mai shi zai rubuta yakan yi takaitaccen bayani game da abin da littafinsa ya ƙunsa a farko, wanda a Larabci shi ake kira da ko dai muqaddima ko muqaddama, wanda da Turanci ake kira da introduction, gabatarwa, shimfiɗa. To da haka Suratul Fatiha kamar gabatarwa ce ta Alƙur'ani mai girma kuma shimfiɗa ce tasa. Suratul Fatiha adadin ayoyinta guda bakwai ne bisa ga ijma'in malamai, in banda maganganu guda biyu da aka samu wanda dukkaninsu shazzai ne, ma'ana maganganu ne wanda a babin ilimi ba a dogaro da su domin sun saba wa abin da jumhuru suka tafi a kai, kan cewa waɗansu malaman sun ce adadin surat ayoyinta guda takwas ne, sun ɗara bakwai. Waɗansu kuma suka ce a adadin ayoyinta guda shida ne, ba su kai bakwai ba. To duk waɗannan maganganu al-Imam al-Qurtubi ya ce maganganu ne shazza, ba za a lura da su ba, ba za a dogara da su ba, duba zuwa ga ijma'in da malamai suka yi kan cewa ayoyinta guda bakwai ne. To sai dai ta fuskar lissafin ayoyin malamai sun yi saɓani, waɗansu sukan ƙidanya bismillah a cikin ayoyin Suratul Fatiha, kenan hadda bismillah ɗin suke kaiwa bakwai. Waɗanda suka yi irin wannan lissafi suka ce idan zaka lissafa zaka ce Bismillahir rahmanir rahim aya ta ɗaya kenan, alhamdulillahi rabbil alamin aya ta biyu kenan, arrahmanir rahim aya ta uku kenan, maliki yawmiddin aya ta huɗu kenan, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya ta biyar kenan, ihdinas siratal mustaqim aya ta shida kenan, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin ita ce cikon aya ta bakwai. Amma waɗansu suka ce a'a, aya bakwai ce ita, kuma Fatiha a kuma bismillah ba aya bace a cikinta, kuma wannan shine zance mafi inganci. To kaga idan zaka lissafa bisa ga wannan zance zaka fara ne da alhamdulillahi rabbil ya ba mu ikon fassara ta daidai, ya ba mu ikon yin aiki da abin da ta kunsa. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bayan bismillah, Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara da bismillah. Bismillah ɗin abin da ake nufi da ita shine farawa da neman taimakon Allah ko farawa da sunan Allah. Malamai suka ce kalmar bismillah tana nufin abda'u bi ismillahi ko bismillahi abda'u. Da haka wannan ba'un ɗin ana kiranta da ba'ul bada'a, ba wacce ake kaddara mata fi'ilin albada'atu, farawa. Ko dai kana nufin da sunan Allah nake farawa, ko kuma kana nufin na fara da sunan Allah. To wannan ita ba'un ɗin ta bismillahi abin da take nufi kenan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi wanda malaman hadisi sun kai ruwa rana wajen tabbatar da ingancin hadisin, wanda a ƙarshe yana iya zamowa hasanun li ghairihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu amrin zibal la yubda'u fihi bi bismillah fa huwa aqta fa huwa abtar fa huwa ajzam ay qalilul baraka. Duk wani abin da ake so ya dore, duk wani abin da ake so ya ci gaba kada ya yanke, kuma ake so a samu albarka a cikinsa, to lallai idan za a fara, a fara shi da sunan Allah. Da haka shi yasa Qur'ani ya fara da sunan Allah, shine Bismillahir rahmanir rahim. Da haka kalmar bismillahi bi ma'ana abda'u bi ismillah ko bismillahi abda'u. Da haka abin da ake nufi shine duk abin da zaka fara, ka fara da sunan Allah, musamman karatun Alqur'ani mai girma, wanda shi Qur'ani dukkanin wata sura a farkonta zaka ga akwai bismillah dan tabbatar da wannan sako, don cika wannan ma'ana. In banda Suratul Tauba, ita ce wacce babu bismillah a farkonta, sai kuma Suratul Namli wacce ita kuma bismillah biyu ce a cikinta. Akwai bismillah ta farko, akwai kuma bismillah ta cikin karatu. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Hadisi ya tabbata cikin Mustadrak na Imam al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda. Abdullahi dan Abbas ya ce mun kasance ba ma gane sura ta kare za a shiga wata sura a lokacin da ake yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi, har sai mun ji ya fara karatu da bismillahir rahmanir rahim. Daka bismillah mabuɗi ce ta kowace sura, ba aya bace amma a kowace sura sai a cikin Suratul Namli. Kalmar ismu wanda ya biyo bayan ba'un na bismillahi, kalmar ismu ɗin daga asimatu ne. Asimatu hiyal alama. Shi suna asalinsa daga asimatu ne. Simatu ana nufin alama, abin nufi alamar da duk in aka kira ta kowa zai san da shi ake. Tawa daban, taka daban, tasu daban, tamu daban. Yanzu duk yawan mutane idan ka zo ka kira sunan wani a cikinsu ya san da shi kake. To kaga wannan suna ya zame masa me alama. Da haka shi yasa Bahaushe yake cewa suna linzami, da ka kira shi sai kaga ka jawo me shi, ya waiwaye ka, ya fahimci cewa da shi kake. To Allah subhanahu wataala yana da sunaye masu tarin yawa. Ka'idar sunayensa shine dukkaninsu mafiya kyawu ne, ba wai kaɗai kyawawa ba, a'a mafiya kyawu. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Ubangiji yana da sunaye mafiya kyawu masu tarin yawa, ku kira shi da su kuma ku bauta masa da saƙon da ke cikinsu na ma'ana. Malamai suka ce yawan sunaye yana nuna ɗaukakar mai suna, shi yasa za mu ga babu abin da ya kai Allah yawan sunaye. Ubangiji yana da sunaye, waɗansu an sani, waɗansu ba a sani ba, waɗansu ya so ya sanar, waɗansu bai so ya sanar ba. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ya ce sau da dama nakan ji Annabi sallallahu alaihi wasallama in zai yi addu'a yakan ce Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabik Aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaib 'indak. Manzo Allah yakan ce, ya Allah, ni ina roƙonka da dukkan wani suna naka wanda ka kira kanka da kanka da shi, ko ka sanar da wani daga cikin bayinka shi, annabawa kenan, ko kuma ka sanya shi a cikin wani littafi daga cikin littattafanka da ka saukar, irin Qur'ani, At-Taura, Linjila, Zabura. Domin a cikin kowane littafi daga cikin littattafan Allah akwai wani suna da Allah ya kira kansa da shi a littafin sabanin sauran littattafai. Aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka, ko kuma sunan da ka ɓoye wa kanka sani da shi cikin ilimin gaibinka, ma'ana ya zama kai kaɗai ka san shi, babu wanda ya san shi. To kaga wannan yake nuna maka Allah yana da sunaye da yawa, waɗansu an sani, waɗansu ba a sani ba. Ya tabbata cikin hadisin Bukhari da Muslim da Tirmidhi, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman, Allah yana da sunaye guda 100 ba ɗaya, 99, mi'atun illa wahida, 101 ne babu. Man ahsaha dakhala aljanna, duk wanda ya kiyaye waɗannan sunaye, ya san ma'anarsu, ya bauta wa Allah da abin da suke kunshe da shi na ma'ana, dakhala aljanna, zai shiga aljanna. To da ina farawa da suna daga cikin sunayen Allah, ma'ana alama daga cikin alamomin da in ka kira ta za a san da Allah kake. An gane ko? To mafi girman sunayen Allah, mafi fitowa fili na alamomin da ka kira an san da Allah kake, shine lafazin Allahu. Shine aka ce bismillahi, abin nufi da sunan Allah. Kalmar Allahu asalinta daga ilahu ne. Ila ana nufin abin bauta. An gane ko? Wanda shi kuma kalmar ilahu ɗin asalinsa daga alma'aluhu ne. Alma'aluhu yana nufin al-ma'bud al-mahbub, abin bauta, abin ƙauna, domin duk abin da kaga ana bauta masa ƙauna ce ta ja a yi masa bautar. To da haka shi Allah abin ƙauna ne, ƙaunar da ake masa ce da cancantarsa ta ja kuma ake masa bauta. Da haka shi ma'aluhun ne bi ma'ana ma'budun wa mahbub. Shi yasa Allah ya ce wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Daga cikin mutane akwai waɗanda zaka samu suna riƙar waɗansu kishiyoyi, gumaka, waɗanda zukatansu suka riya musu ƙaunarsu da soyayyarsu bayan ruɗi na shaiɗan. Yuhibbunahum, suna ƙaunarsu, ka hubbillah, irin ƙaunar da ake wa Allah, wanda wannan ƙaunar ta bayu zuwa ga har suke musu bauta. Sai Allah ya ce wallazina amanu, su ka mu'minan ƙwarai, ashaddu hubban lillah, ƙololuwar ƙaunarsu suna yin ta ne ga Allah, shi yasa ma suke bauta masa. Malamai suka ce idan ka cire alif da lam na Allahu ya koma ilahu, wanda shine asali, to duk wani abin da ake bautawa zai shiga ƙarƙashin wannan. Amma idan ka sa alif da lam ya zama Allahu a madadin ilahu, to yanzu ya zama al-ma'budu bi haqq, abin bauta bisa ga cancanta da gaskiya, wanda shine Allah kadai subhanahu wata'ala. Shi yasa zaka ga gumaka Allah yana kiransu da suna aliha, jam'u ilah, ababan bauta. To amma ba ababan bauta ba ne bisa ga gaskiya, ba ababan bauta ba ne bisa ga cancanta. An gane ko? Qala al mala'u min qaumi fir'auna atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharaka wa alihataka. A wata qira'ar ta Ibn Mas'ud, wa yadharaka wa ilahataka, bima'ana ibadatak. Daka ilahu abin nufi abin bauta. Akan gaya wa Allah ilahu, akan gaya wani ma ilahu, amma in aka ce Allahu to wannan kuma Allah kaɗai ake nufi. Wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah, shine abin bauta bisa ga cancanta a sama, kuma shine abin bauta bisa ga cancanta a ƙasa. Da haka muna farawa da sunan Allah wanda ya cancanta a yi masa bauta, wanda babu wani abin bauta da gaskiya da cancanta sai shi. An gane ko? Wannan shine ma'anar bismillahi. Ar-rahmani, sannan mai rahama, ar-rahimi, sannan mai jin kai. Kalmar ar-rahmanu mai rahama, ar-rahimu mai jin kai, dukkaninsu an ciro su ne daga ar-rahmatu, jin kai din. Daga ar-rahmatu aka samo Rahman ala wazni fa'alan, daga kuma ar-rahmatu aka samo rahim ala wazni fa'il. Daka da ar-rahmatu da ar-rahmanu dukkaninsu mushtaqqani min ar-rahmati, an ciro su ne daga kalmar ar-rahmatu. To sai dai waɗansu malamai suka ce dukkaninsu suna nuna mubalaga, kaiwa matuƙa wajen jin ƙai.
Kaiwa matuƙa wajen jin kai. To sai dai Ar-Rahmanu tafi Ar-Rahimu kaiwa matuƙa ɗin wajen nuna jin kai, wajen nuna tausayi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya fi yin amfani da kalmar Ar-Rahmanu sama da kalmar Ar-Rahimu. Saboda me? Sama kalmar Ar-Rahmanu ɗin tafi kalmar Ar-Rahimu ɗin almubalaga, kaiwa matuƙa wajen nuna rahama da jin kai da tausayi na Ubangiji. To amma dai dukkaninsu tushensu ɗaya. Waɗansu malamai sukan ce kalmar Ar-Rahmanu tana nufin mai jin kai, gamamman jin kai, kowa da kowa yana cin albarkacin Allah, yana samun rahamar Allah, yana cin arzikin Allah, muminai da wanda ba muminai ba, wanda suka yadda da Allah da ma wanda ba su yadda da cewa akwai Allah ba. An gane ko? Wanda kalmar Ar-Rahman, kamar yadda na faɗa, ala wazani fa'ala, tana nuna rahama ɗin kuma tana nuna cikar rahama ɗin. Shi yasa waɗansu malamai suka ce idan da zaka bibiyi ayoyi da suke nuna tausayin Allah gamamme, to zaka ga yayi amfani da kalmar Ar-Rahmanu ne a wajen. Inna Allaha bin nasi la ra'uf, Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira, Ar-Rahmanu alal arshi stawa. An gane ko? Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce Ar-Rahmanu, Ubangiji mai rahama, fas'al bihi khabiran, kayi tambaya game da shi zai baka bayani, domin cikakken masani ne, cikakken mai ilimi ne subhanahu wataala. To amma idan Allah zai yi amfani da kalmar Ar-Rahim, sai kaga ya keɓance ta ga muminai, kamar yadda ya ce wa kana bil mu'minina rahiman, Ubangiji madaukakin sarki mai tausayi ne dangane da muminai. Innahu bihim ra'ufun rahimun, shi dangane da muminai mai rangwame ne kuma mai jin kai ne. Shi yasa wasu malamai sukan ce rahamanud duniya wa rahimul akhirah, mai tausayi na duniya sannan kuma mai tausayi na lahira. Tausayi na duniya rahmaniya, tausayi na lahira kuma rahimiyya. Da haka kaga wancan gamamme, wancan kuma keɓantacce. To amma waɗansu malaman suka ce wannan baya nuna cewa Arrahmanu kaɗai ya keɓanci duniya banda lahira, kamar yadda baya nuna Arrahimu kaɗai ya keɓanci muminai banda kafirai. A'a, ya tabbata cin hadisi manzo Allah yakan yi wa Allah kirari ya ce rahmanud dunya wal akhirah wa rahimahuma, mai jin kai na duniya na Arrahmanu, mai jin kai na lahira kuma dai Arrahmanu, mai jin kai na duniyar da lahira kuma Arrahimu. Ma'ana rahmanud dunya wal akhirah wa rahimahuma. Da haka suka ce a duniya Allah rahmanu rahim ne, a lahira ma rahmanu rahim ne. Ga muminai rahmanu rahim ne, ga kafirai ma rahmanu rahim ne. An gane ko? Domin a wata yare ce inna Allaha bin nasi la ra'ufun rahimun. Kaga kalmar annas ya shafi muminai, ya shafi kafirai, ya shafi wanda suka yi imani, ya shafi wanda ba su yi imani ba. To da haka dai malamai suka ce wannan shine ma'anar Arrahmanu da kuma Arrahimu. To sai dai a ɓangare na lugar Larabci suka ce duk da mun ce kalmar Arrahmanu da Arrahimu an ciro su ne daga Arrahama, to amma canjawar wazaninsu yana nuna canjawar ma'anarsu bisa ga ka'idar ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatil ma'ana. Ka'ida ce ta ilimi, ka'ida ce ta usulu. Duk inda kaga a Larabci kalma rubutunta ya canja da ‘yar uwarta, to dole ma ma'anarsu sai ta bambanta. Tunda aka ce Rahman ala wazani fa'alan, Rahim ala wazani fa'il, duk da asalinsu daga Arrahmatu ne, to amma ginin da ya canja ma'anar sai ta bambanta, duk da cewa asalin da tushen ɗaya ne. Suka ce kalmar Arrahmanu tana nuna Allah yana da rahama, Arrahimu tana nuna yana kyautar rahamar. Domin Arrahmanu suka ce sifa ce lazima, amma Arrahimu sifa ce muta'addiya. Akwai bambanci tsakanin wane yana da tausayi da kuma wane yana tausayawa, ko ba haka ba? Akwai bambanci wane yana da ilimi da kuma wane yana ilmantarwa. Akwai bambanci da wane yana da haƙuri da kuma wane yana yafiya. Akwai bambanci tsakanin wane yana da wadata da kuma wane yana kyauta. Ina fata an fahimci waɗannan. Za ka iya samun wani yana da abin bayarwa amma baya bayarwa, ko ba haka ba? Za ka iya samun wani yana da haƙuri, in ka gan shi ba zai yi faɗa ba, amma kuma da zai ga wani cikin halin ƙunci ba zai taimake shi ba. To wannan shine sifa lazima da sifa muta'addiya. Ka zama kana da abu daban, ya zama kuma kana yi wa wani wannan abin daban. Domin da za a ce Allah kawai rahamanu ne, abin da wannan yake nunawa yana da rahama shi a karan kansa, amma baya nuna cewa kuma yana tausayawa wani. To amma da ka ƙara da Arrahimu, to.
To ya nuna bayan yana rahamar, yana da rahamar kuma yana kyautarta ga wani. Shi yasa ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay. Rahamata ta kai ga dukkan komai, kowa yana samunta, kowa yana cin gajiyarta. Ina fata an fahimci wannan. To da haka malamai suka ce wannan shine Allah yana da rahama, shi kansa mai tausayi ne kuma yana tausayawa. Allah yana jin kai, shi kansa mai jin kai ne kuma yana jin kan bayinsa subhanahu wata'ala. Da haka wannan shine bambancin Ar-Rahman wanda yake nuna sifa da kuma Ar-Rahim wanda yake nuna sifa ma'at ta'adiya. Can sifa ma'al luzum, wannan kuma sifa ma'at ta'adiya, ma'ana sifar a karan kai tare da kuma tashin ta ta kai ga wasu dan su ci gajiyarta. To da haka dai Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ma'ana ka fara da sunan Allah wanda ya sifantu da rahama, wanda ya sifantu da jin kai. Malamai suka ce wannan yana nuna kalmar Allahu ɗin da aka ce a fara da ita, abin nufi a kaɗaita Allah da bauta, domin mun fayyace menene ma'anan Allahu. To sannan kalmar Ar-Rahim, Ar-Rahmanu, a sani cewa shi Allah nan wanda za a bautawa ya sha bamban da sauran ababen bauta. Shi yana da rahama, amma sauran ababen bauta da ake bautawa ba bisa ga cancanta ba, ba su da rahama, ba su da tausayi. Yanzu mai bautar gunki duk wahalar da zai sha, gunkin ba zai iya cetonsa ba, kaga gunkin bai da tausayi. Amma shi ku Allah kana bauta masa, in ka shiga wahala ya cece ka, in kana da matsala ya kawan maka, in kana da buƙata ya biya maka. To kaga wannan ya nuna maka Allah daban da dukkanin wani abin da ba shi ba ta fuskar ababen bauta wanda ake bautawa ba bisa ga cancanta ba. Da haka cikin bautar da za ka yi wa Allah, ka sani shi mai rahama ne, ka sa ran samun rahamar. Ka sani shi mai jin kai ne, ka sa ran samun jin kan. Wannan shine saƙon da kalmar Bismillahir rahmanir rahim take kunsa. To sannan mun sha faɗa a munasabobi na karatu, ita bismillah ta karatun Qur'ani ta sha bamban da da yawa yawa na bismilloli da ake yi a cikin zikiri na yau da gobe. Ita Bismillahir rahmanir rahim ta Qur'ani in za a yi karatu tana zuwa ne cikakkiya, Bismillahir rahmanir rahimi. Amma in ba a nan ba, to a sauran zikirarruka ba cikakkiya ake kawo ta ba. Yanzu idan zaka ci abinci zaka yi bismillah, amma ba Bismillahir rahmanir rahim ake yi ba, kawai bismillahi zaka ce, ba ka ƙarasa rahmanir rahim din, domin a nan bai zo ba. Kuma ka'idar addinin musulunci, waya kifa inda amrihi wa nahyihi, inda aka tsayar da kai ka tsaya, inda ba a tsayar da kai ba kuma ka wuce. Bismillah shiga gida, bismillahi walajna, baka cewa Bismillahir rahmanir rahimi walajna. Da ka ƙara rahmanir rahimin a nan, duk da akwai a Qur'ani, amma a nan kayi laifi, kayi bid'a. Haka nan bismillar fita daga gida, bismillahi tawakkaltu ala Allah, ba Bismillahir rahmanir rahimi tawakkaltu ala Allah ba. Haka bismillah shiga ban daki, bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Haka bismillah cire kaya, bismillah. Haka bismillah kwanciya, bismika rabbi wada'tu jambi. To da haka mu kiyaye irin wannan. Abinda duk wannan yake nunawa, farawa da bismillah a dukkanin ayyuka masu alkhairi masu albarka addini ne, kuma a yi kamar yadda Allah da ma'aiki suka koyar. Inda aka ƙarasa rahmanir rahim ka ƙarasa, inda ba a ƙarasa ba kakka ƙarasa. Inda aka ce bismillahi ka ce bismillahi, inda aka ce bismika rabbi a madadin Allah to ka ce bismika rabbi. Ina fata an gane. Da haka dai Bismillahir rahmanir rahim, an gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Lafazin alhamdu ana nufin yabo bisa ga cancanta, bisa ga dacewa. Irin abin da Bahaushe yake cewa yabon gwani ya zama dole. Akwai bambanci tsakanin alhamdu da ashukuru. Shi ashukuru a yi maka abu ne ka yi, shi ku alhamdu ko an yi ma ko ba a yi maka ba ka yi, saboda wanda kai wa ɗin ya cancanta a yi masa. Kuma sannan shi ashukuru ba ka yi sai an maka abin da ya faranta maka rai. Shi ku alhamdu sai in an yi maka abu kowane iri ne kana iya yi, ko da abin ya bakanta maka rai. Misali, Ubangiji maɗaukakin sarki zai iya jarraba ka da cuta, a ce wane ya jiki, sai ka ce me? Alhamdulillahi. Daɗin ciwon kake ji? A'a, saboda ai a ɗora ma ciwo ma sai Allah, ba wanda ya isa, iyawa ce. Allah ya baka wadata, a ce wane ya ake ciki, ka ce alhamdulillahi, saboda Allah da ya maka shi kaɗai ya isa ya wannan, in ba shi ba ba wanda ya isa yi.
Ya sa ka kuka, alhamdulillahi. Ya sa ka dariya, alhamdulillahi. Saboda ba wanda ya isa ya maka wannan in ba shi ba. Wa huwa allazi wa annahu huwa adhaka wa abka. Domin Allah shi kadai ne ya isa ya sa dariya kuma ya isa ya sa kuka. Duk wanda kaga yana dariya a duniya, Allah ne ya so yayi. Duk wanda kaga yana kuka a duniya, Allah ne ya so yayi. In ya ga dama ya sa ka dariya wataran, wata rana ya sa ka kuka. In ya ga dama a lokaci guda ya haɗa ma. A yau an maka haihuwa kuma babanka ya mutu, kana kuka kuma kana dariya. In banda Allah wa zai iya wannan? Kaga shine alhamdulillahi. To amma shi ashukuru, yabo da kirari da godiya, wannan ana yi ne da lafazin ashukuru in an maka abin da me ya faranta maka rai. Idan yanzu da a ce wata musiba za ta same ka, a ce wani me ya faru, ya yanayin da kake ciki, ba za ka ce ashkurullah ba, sai dai ka ce me? Alhamdulillah. Amma yanzu da za ka samu wadata ko ka samu sarauta ko ka samu wani abin da kake nema na biyan buƙata, to nan kuma sai ka ce ashkurullah, ina gode wa Allah ko ina yaban Allah. Da lafazin ashkuru akan ce alhamdulillahi, akan ce ahmaduhu. Ma'ana lafazin alhamdu ya ta'adda bil harfi wa ya ta'adda bi nafsihi. An gane ko? Ma'ana kakan iya cewa alhamdu ka kawo harafin lamun tsakanin hamdu ɗin da kuma sunan wanda za ka yi wa hamdu ɗin. Idan Allah ne sai ka ce lillahi. An gane ko? Za kuma ka iya cewa ahmaduhu, kana nufin Allah, shi Allah ɗin. Ma'ana kaga a nan babu harafi tsakanin fi'ilin hamdu da kuma alismul mahamudu. To amma a can kuma akwai. To a nan Allah ya ce alhamdulillahi, dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah. Malamai suka ce a larabci yabo yana bambanta daga lokaci zuwa lokaci, sunansa yana sauyawa daga lokaci zuwa lokaci. Idan aka yabe ka matakin farko, to wannan an yi maka athana. Idan aka yi maka yabo a mataki na biyu, in aka yi maka yabo a mataki na farko an maka alhamdu. In aka yi maka yabo a mataki na biyu an maka athana'u. In aka yi maka yabo a mataki na uku kuma an maka at-tamjid. Shine abin da Bahaushe yake cewa ya yabe shi, ya yi masa kirari, sannan kuma ya kwarzanta shi. Yabo a matakin farko yabo, in an maimaita kirari, in an yi na uku kwarzantawa. To a larabci idan aka yabo a matakin farko sunansa hamdu, in aka maimaita a mataki na biyu sunansa as-sana'u, in aka yi a mataki na uku an yi at-tamjidu. Shi yasa ya zo a cikin hadisi kudusi wanda Imam Muslim ya rawaito, hadisin Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah maɗaukakin sarki ya ce qasamtu salata baini wa baina abdi qismaini, na raba sallah tsakanina da bawana gida biyu. Sallah a nan ana nufin suratul Fatiha, domin tana da sunaye masu yawa. Ana ce da ita suratul Fatiha. Kalmar Fatiha ana nufin mabuɗi, saboda me? Saboda da ita aka buɗe Alƙur'ani. Ana kiranta Ummul Kitabi, uwan littafi. Saboda me? Saboda ita ce tushen Alƙur'ani, daga ita ake fara karatun Ƙur'ani, kuma duk saƙon da Ƙur'ani yake kunshe da shi ta kunshe shi ita, kamar yadda uwa take kunshe ɗa a cikin cikinta. Shi yasa akan kira ta da Ummul Kitab. An gane ko? To sannan akan kira ta da suna Sab'ul Mathani, mai ayoyi guda bakwai wanda ake yawan karantawa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya kira ta a cikin suratul Hijr: wa laqad atainaka sab'an minal mathani, mun baka sura mai ayoyi guda bakwai cikin almathani, surorin da ake yawan karanta su, ana nufin suratul Fatiha. Dan hadisi ya zo cikin Sahih al-Bukhari, hadisin Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, ya ce wata rana annabi ya shigo ya tadda ni a masallaci ina sallah, sai ya kira ni, sai ban amsa ba saboda ina ganin ina sallah. Shikenan sai annabi ya ƙyale ni. Bayan na idar da sallah sai na zo sai na amsa masa. Sai ce me yasa da na kira ka a karan farko baka amsa ba? Sai ce ai sallah nake. Sai annabi ya ce baka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum ba? Ya ku waɗanda suka yi imani, ku amsa wa Allah, ku amsa wa manzon Allah in suka kiraye ku zuwa ga abin da zai raya ku ba. Ma'ana shi annabi ko kana sallah ya kira ka, katsewa ake a amsa. Da haka sai manzon Allah ya fahimtar da shi wannan, ya karantar da shi wannan da mu baki ɗaya. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙyale shi, ya ce sai muka ci gaba da tafiya. Sai annabi ya ce min zan sanar da kai wata sura, wacce babu wata surar da ta kai ta daraja da falala ko a cikin Attaura ko a cikin Linjila ko a cikin Zabura. Allah bai taɓa saukar da wata sura da ta kai ta ba. Sai ya ce ita ce saba'ul masani da Allah ya ce wa laqad atainaka sab'an minal masani. To sai annabi da ya gaya masa wannan sai bai faɗi surar ba. Ya ce sai da na ci gaba da binsa har ya zo ƙofar masallaci ya sa ƙafarsa zai fita, sai na tuna masa na ce baka fa gaya min abin da kace za ka gaya min ba, surar da tafi kowace sura a cikin Alƙur'ani da Attaura da Linjila, wacce Allah bai taɓa saukar da surar da ta kai kamar ta ba, wacce kace ita ce saba'ul masani. Sai annabi ya ce shin baka karanta suratul Fatiha ne? Abu Sa'id ya ce ina karanta. Sai ya ce ai ita ce. Daka yana daga cikin sunayenta Fatihatul Kitab, Ummul Kitab, Saba'ul Masani. Ana kiranta da suratul Ruqya, suratul Wafiya. An gane ko? Suratul Ruqya abin nufi surar da ake yin tofi da ita, domin sahabbai sun yi tofi da ita an sha an warke. Manzo Allah ya ce wa ma yudrika annaha ruqya, wa ya ce da ku, wa ya sanar ka cewa ana tofi da ita? Da haka duk lokacin da wata cuta ta dame ka, ka rinka samun ruwa mai tsafta, kana karanta Fatiha, kana tofawa kafa ɗaya kana sha, Allah zai warkar da kai.
Na'am. Ba da lada.
To sannan suratul Wafiya ana kiranta da suratul Wafiya, ma'ana ita ce kadai surar da ba a raba ta a wajen karatu. In dai ka faro ta daga farko sai ka kai ƙarshen ta, kuma ba a da tsatsakiyarta. Amma duk wata sura da ka sani a Qur'ani kana iya fara karatunta daga farko ka tsaya a tsakiya, kuma ka zo ka fara daga tsakiyar ka kai ƙarshe. Amma Fatiha ce ba a yi mata haka. Ita in dai an faro daga farko sai an kai ƙarshe, kuma ba a da tsata daga tsakiya. Shine malamai suka ce shi yasa ake kiranta da suna alwafiya, cikakkiya, wacce ba a yi mata rabi da rabin karatu. Imamul Qurtubi da Imamu Suyuti sun kawo sunaye daban-daban na suratul Fatiha wajen 9 har zuwa 11. To da ka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi kudusi ya ce idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, to sai Allah ya ce da shi hamadani abdi, bawa na ya yabe ni matakin farko. Da haka kaga yabo a matakin farko shi ake kira da me? Alhamdu. Idan bawa ya ce arrahmanir rahim, sai Allah ya ce afna alayya abdi, bawa na yayi min yabo na biyu, shine sana'i, da Hausa a ce kirari. Wa idza qala al abdu, idan bawa ya sake cewa maliki ko maliki yawmiddin, qala Allah, sai Allah ya ce majjadani abdi, bawa na ya kururuta ni, ma'ana yayi min kirari, yabo a mataki na uku kenan. To daka a nan alhamdulillahi rabbil alamin yana nufin yabo ga Allah ubangijin talikai. Lafazin rabbu ana nufin mahalicci, mamallaki, kuma mai gudanarwa. An gane ko? Fir'auna ya tambayi Annabi Musa me ake nufi da rabbu. Qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Fir'aunu ya ce da Annabi Musa menene rabbul alamin ne? Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. A wata ayar qala wa man rabbukuma ya Musa? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Ubangijinmu shine wanda ya halicci komai kuma ya tsara komai kuma yake gudanar da komai. Wannan shine ma'anar rububiyya. Akan ce wa Allah rabbu, akan ce da wani ma ba Allah ba rabbu. Bambancin shine in Allah ake nufi da rabbu to ana iya kawo ta ne da salon zance biyu, ko dai ai idafa ko a cire idafar, ko ka ce rabbul ka'abati ko rabba hadhal baiti ko rabba hadhihi baldati ko rabbul alamin ko rabbus samawati wa rabbul ardi. Kaga nan duk Allah ake nufi. Kuma ka iya cewa rabbu kawai kai shiru, kana nufin Allah. Amma idan wani Allah kake nufi to dole ne sai ka yi idafa. An gane ko? Rabbul amati, rabbul baiti, rabbul manzili. An gane ko? Rabbul hadiqati, kana nufin mai gida ko dai mai lambu ko mai gona ko makamancin haka. Da kalmar rabbu Larabawa suna faɗar haka. Shine wani mai hikima ya ce idza kana rabbul baiti biddufi dariban fashimatu ahlil baiti kulluhum raqasu. Idan mai gida ya zama mai kiɗa da kalangu to ba mamaki ba ne dan yaran gidan sun tashi suna rawa. Abinda Bahaushe yake cewa barewa ba ta gudu ɗanta ya rarrafe. Duk yadda ɗabi'ar mai tarbiyya take to haka ɗabi'ar wanda ake wa tarbiyya take kasancewa.
Na'am.
An gane ko? Da wannan nake jan hankalin iyaye su zamo masu tarbiyya don su ba da kyakkyawar tarbiyya. Da wannan nake jan hankalin shugabanni su zamo masu tarbiyya don su ba da mai kyakkyawar tarbiyya. In ba ka da abu ba ka iya ba da shi, faqidu shay'i la yu'tihi. Wani malamin islamiyya ya taɓa bani labari, wani yaro aka kawo makaranta ya gallabi yaran makarantar da zagi. Duk motsi in aka yi sai ya mulmula ashar, yaro ɗan ƙarami, amma ashar ɗinsa ta fi shekarun iyayensa girma.
Ba da lada.
Aka rasa yadda za a yi maganin wannan matsala ta ashariyar wannan yaro a makaranta. Wasu malaman su ce a kore shi, domin iyaye sun fara kawo kuka cewa 'ya'yansu fa suna koyan zagi a makaranta, saboda wannan yaro da yake ajin yana yin zagi, yara 'yan uwansa sun fara ɗauka. To shikenan, a ƙarshe malamai dai suka shawarta cewa a bari a yi hutu a dawo, sai a ga wani mataki za a ɗauka game da wannan yaro, a ina ma tukuna yake koyan wannan ashariyar. To Allah cikin hikimarsa da Allah yake so ya nuna inda yaro yake koyan ashar. Bayan an yi hutu, yaro yana gidansu yana wasa a ƙofar gida, sai ga wani malamin islamiyya ya zo wucewa ta ƙofar gidan. Yaron sai wani abokinsa sai ya dake shi, yana dukansa sai mulmulo ashar ya masa. Malamin nan ya dafa kai. Ashe uwar yaron tana daga cikin gida ta jiyo, sai ta ce, kai wane, dan kaza kazanka ba na ce ka daina ashar ba? Shikenan sai magana ta fito fili. Ashe yaron nan babarsa ce ta koya masa ashariya, kuma wai da ashar za ta kori ashar. Ba a kori ashar da ashar, ba a wanke ƙazanta da ruwan kwata, ana wanke ƙazanta ne da me? Da tsarkakakken ruwa. Da haka shi yasa Allah ya koyar da mu ladabin magana, ya ce mu rinka faɗar kyawawa. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzagu bainahum inna ash-shaytana kana lirrahmani lil insani aduwwan mubina. Ubangiji ya ce kace da bayina su rinka faɗar kyawawan zance, ba a shari'a ba, ba la'anta ba, ba tsine tsine ba. Inna ash-shaytana yanzagu bainahum, domin shaytan yana nan yana ƙoƙarin kunna wutar fitina a tsakaninsu. Daga zagi yaƙi yake farawa, daga zagi dukkan wata fitina da ka sani a duniya take farawa. Yau zagi ya zama abin sauƙi a wajen waɗansu, ya zama abin sauƙi a bakin mutane. A madadin koyarwar annabawa ta faɗa alheri, in ba za ka faɗa alheri ba ka ja bakinka kai shiru. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wannan shine shari'ar annabawa. Wa qulu lin nasi husna. Hatta Yahudawa Allah ya musu wahayi bisa ga harasan manzanninsu cewa ku rinka faɗa kyawawan maganganu, wanda ko mahaukaci ya san ashar ba kyakkyawan magana bace ba. Wa idza akhadna mithaqakum la tasbi wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsanan wa zil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna. Da ka faɗar alheri ka'ida ce a cikin kowane addini, in ba za ka yi ba kuma ka ja bakinka kai shiru ya fi maka. Da haka kalmar rabbu tana nufin Ubangiji, abin nufi mahalicci, mamallaki, kuma mai ikon gudanarwa. Sai aka ce rabbul alamina, ubangijin halittu baki ɗaya. Kalmar al'alamu asali daga al'alamatu ne. Alamatu ana nufin alama. Kalmar alam kullu masu yalla, duk abin da ba Allah ba shine alam. To shi duk abin da ba Allah ba da ka sani a duniya alama ce da yake nuna maka akwai Allah. Ina fata an gane. Duk wani abu da ka sani a duniya wanda ba Allah ba, to adireshi ne na nuna maka cewa akwai Allah. Domin duk wani abu da ka sani samamme baya yiwa sai da me? Sai da wanda ya samar da shi. To samuwar samamme dalili ce da take nuna akwai mai samarwa. An gane ko? Ko ajiyan nan ina bibiyar kafafen sadarwa, akwai wani fitsararren yaro da ya fito kwanan nan yake zagin Allah, yake zagin manzan Allah, yake zagin addini. To sun yi tattaunawa da wani, shi wannan yaron ya ce, sai aka tambaye shi, shi yaron aka ce da shi, waye ya yi duniya in ka ce ba Allah? Ya ce Allah ƙarya ne, damfara ce, ba wani abu sunansa Allah, wal iyazu billah. Sai aka ce masa, to waye ya yi duniya? Sai ya ce duniya haka kawai ta samu, ba wanda ya yi ta. Aka ce haka ne, haka ne. Sai wanda suke tattauna ya ce da shi, kana da fili? Ya ce eh. Ko kuma ya ce da shi, kai misali yanzu a ce ga wani fili, sai a zo a gina gida a kansa. To wannan gidan ba wanda ya gina shi, Shi ya gina kansa da kansa, sai ce ƙarya ne wannan, a hankali ba zai yi ba. To a hankali gida ba zai samu babu mai gida mai gini ba, amma duniya da tafi gida ita kuma sai ta samu babu wanda ya gina ta. Hankalin da ya yadda da kai ka yadda cewa fili baya yiwa ya zama ginannen gida sai an gina shi, to haka wannan hankalin shine zai jawo zuwa ga ka yadda ka gamsu cewa duniya ba zai yi ta samu ba sai akwai wanda ya samar da ita. To da ka samuwar duniya da samuwar duk abin da ke cikinta alama ce da take nuna akwai Allah, domin babu wani abu da zai samu a duniya babu wanda ya samar da shi. Shi yasa Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Sai mun nuna musu ayoyi a sararin duniya da a jikin jikinsu, gangar jikinsu, har sai mun ƙure su, mun kai su bango, sun tabbatar da cewa Allah gaskiya ne, akwai shi. Idan yanzu ka ce babu Allah, abin tambaya, wane ne wanda yake fito maka da iskan numfashi in ka zuƙa, kuma wa yake tace maka ita? Wane ne wanda yake tace maka abinci idan ka ci? Mai ruwa ruwa ya fito ta wajen ruwa, mai guda-guda ya fita ta wajen ba haya. Yanzu idan mutum zai ci abinci, zaka ga ta inda yake zuba mai ruwan da mai taurin duk waje ɗaya ne, amma in sun tashi fitowa rabuwa suke yi. Ba za ka taɓa ganin fitsari ya fito ta wajen ba haya ba, ko ba haya ya fito ta wajen fitsari, matuƙar ana zaune lafiya. In kuwa kaga haka to ba lafiya. To wa yake aikin wannan warewar, ya fitar maka da abinci mai tauri tauri ta wajen ba haya, mai ruwa ruwa ta wajen fitsari? Kai ka san ba kai kake wa kanka ba, wa yake maka? Allah. Yanzu duk wani jariri da aka haife shi yana yaro, dukkaninmu nan mun kasance a da jarirai, daga baya muka zo muna girma, ba mu san ma lokacin da muka girma har muka kawo inda muke ba. Ba wani famfon iska da ake buga maka kake haɓaka, Allah shi yake ɗaga ka kake girma har ya kawo ka inda kake. To kuma ka ce babu shi? Ba wani wanda ya taɓa sanin rana da lokacin da tsawonsa ya ƙaru da mita 1. Muna yara da haɓanmu babu gashi, daga baya haɓar ta zo ta yi gashi, ko ba haka ba? Yanzu da za a zo a farke haɓarka a ce a gano sito ɗin gashi da aka binne maka, ba za a gani ba, amma kuma yana fitowa. To duwa yake wannan aiki? Allah. Wa yake kashe ka? Wa yake raya ka? Allah. Wa yake kwantar da kai bacci? Wa yake dawo da kai ka farka? Allah. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jaratum bin-nahar thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma. To da haka Allah subhanahu wata'ala shi ke gudanar da duniya, shine mamallakin dukkan duniya. Samuwar duk wani abu da ka sani a duniya alama ce da take nuna akwai Allah. Shi yasa wani mai hikima ya ce fa wa ajaban kaifa yusal ilahu wa kaifa yajhaduhu jahidu walillahi fi kulli taharikatin wa taskinatin shahidu wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Yace abun mamaki, ta yaya za a ce Allah babu? Ta yaya za a ƙaryata Allah? Ta yaya mai musu yake musun samuwar Allah? Alhalin duk wani motsi da duk wani zama shaida ce da take nuna akwai Allah, domin mai motsi bai isa ya motsa ba in ba Allah ne ya motsa shi ba, mai zama bai isa ya zauna ba in ba Allah ne ya zaunar da shi ba. Duk wani motsinka da duk wani kaikawanka da izinin Allah kake yi. Ba ka da ikon ka motsa jikinka in ba Allah ne ya motsa ka ba. Abin da zai nuna maka haka, yau ka je asibiti, za ka ga mutanen da da sun fi ka lafiya, sun fi ka ƙarfi, amma yanzu daidai da ɗan yatsansu ba sa iya motsawa, saboda wanda ya ba da ikon motsin yanzu ya ƙwace kayansa. Da haka shi Allah subhanahu wata'ala ya yi abubuwa da yawa don ya nuna mana me cewa akwai shi, mu gamsu mu yadda da haka. Samuwar sama dalili ne na cewa akwai Allah, domin shi ya ce ya gina ta, kuma ba wanda ya isa ya musan haka ba, amma taɓa samun wanda ya masa musan haka ba. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala qad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin inna zayyana sama'a ad-dunya bi zinatin kawakib wa banayna fawqakum sab'an shidada wa ja'alna fawqakum sab'a tara'iqa wa ma kunna 'anil khalqi ghafilin. Da haka Allah madaukakin sarki shi ya sama da duk abin da ke cikinta, shi ya ƙasa da duk abin da ke cikinta. An gane ko? Allazi ja'ala lakum al-arda mahadan wa salaka lakum fiha subulan wa anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta kulu war'aw an'amakum. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Malamai suka ce idan aka ce alam, kamar yadda muka faɗa, duk wani abin da ba Allah ba yana amsa sunan alam. An gane ko? Amma abubuwan da suka fifice da alam abubuwa guda huɗu ne. Akwai alamul insan, duniyar mutane, alamul hayawan, duniyar dabbobi, alamul jamad, duniyar sandararrun abubuwa, alamun nabat, duniyar tsirrai. Waɗannan al'awalim ɗin guda huɗu su suka fi shahara da kalmar alamu. Amma idan za ka saki kalmar kai iɗalaƙinta, to duk abin da ba Allah ba sunansa alam. Ɗan adam alam ne, akuya alam ce, aljani alam ne, mala'ika alam ne, sama alam ce, ƙasa alam ne, mai rai alam ne, mara rai alam ne, mai motsi alam ne, mara motsi ma alam ne. To amma sai dai a nan sai aka yi masa jam'ul uqala, jam'i na masu hankali, tare da cewa cikin al'alam akwai masu hankali, akwai marasa hankali. To amma a ƙa'ida ta Larabci, duk inda kaga an yi jam'u muzakkar salim, to wannan jam'i ne lil uqala, na masu hankali, wanda jam'ul muzakkar as-salim shine wanda ake ƙara wawun da nunun a ƙarshen kalma, ko kuma ya'un da nunun a ƙarshen kalma, ko ka ce alamuna ko alamina. To duk kalmar da kaga an mata irin wannan jam'i, to tana nuna waɗanda suka ƙunshi jam'in masu hankali ne. Da haka a nan malamai suka ce an rinjayar da masu hankali ne akan marasa hankali, tare da cewa cikin bayin Allah akwai marasa hankali. To amma da mai hankali da mara hankali, wa ya fi daraja? Mai hankali. Mai hankali. An gane ko? To da haka masu hankalin a nan sai aka ce ubangijin masu hankali, ba ana nufin marasa hankali ba shine ubangijinsu ba, domin baya daga cikin ladabi ka jingina wa Allah halittarsa duk da tasa ce amma makaskanciya. Yanzu Allah shine ubangijin mahaukata, amma baka cewa ubangijin mahaukata. In ka ce ubangijin mahaukata, rashin ladabi kai ga Allah. Allah shi ya halicci alade, amma da zaka ce ya ubangijin alade, to kai rashin ladabi ga Allah. Allah shi yayi jaki, shi yayi kare, baka cewa ubangijin karnuka, a'a, saboda ladabi ga Allah. Da haka malamai suka ce shi yasa a nan da Allah zai jingina wa kansa bayinsa, sai ya jingina wa kansa masu hankali a madadin marasa hankali, tare da cewa shine ubangijin har marasa hankali. Wannan min babi ta'addub ma'allahi azza wajal, ladabi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah madaukakin sarki ko sharri ne ya same ka da kaddarawarsa ce, ko alkhairi ne ya same ka da kaddarawarsa ce, amma baka jingina masa sharrin, sai dai ka jingina masa alkhairi. Alkhairu kulluhu bi yadayka wash sharru laysa ilayka. Amma ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsi. A wata ayar ya ce qul kullum min indillah, dukansu daga Allah ne. Daka idan za a yi magana akan asalin komai, komai na Allah ne. Amma a babin ladabi to alheri ake jingina wa Allah, sharri ba a jingina wa Allah. Daka alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah, rabbil alamina, ubangijin talikai, abin nufi ubangijin cikakkun halittu masu hankali, mutum da aljan da kuma mala'iku. Arrahmani mai rahama, arrahim mai jin kai, shine dai kamar yadda mun riga mun yi bayani a farkon bismillah, lafazin arrahman da lafazin arrahim. Yaso da dama Allah madaukakin sarki yakan hada arrahmanu da arrahimu, to amma dai mu sani cewa asalin su duk ɗaya ne. Goya su ɗin yana nuna suna da ɗan bambanci ko da ɗan kaɗan ne, tare da cewa tushen su ɗaya ne. Domin baya daga cikin fasaha in kalma guda biyu ma'anarsu ɗaya kuma ka haɗa su a waje ɗaya. Sai dai me? Sai dai in suna da bambancin ma'ana to sai ka goya, sai a gane ta farkon daban, ta biyun daban. Yanzu misali ka ce na ci na ƙoshi, ai ƙoshi ci ne, amma akwai bambanci tsakanin ci ɗin da ƙoshin. Ba duk wanda ya ci ba ne ya ƙoshi, amma duk wanda ya ƙoshi fa sai da ya ci. Da haka in kana so ka nuna kaifiyar cin da kai, sai ka ce na ci na ƙoshi, ƙila ma ka ƙara da na yi nak. To kaga kalmar duk tana nuna maka cewa ta biyun dai ba ita ce ta ɗayan ba, ta ukun kuma ba ita ce ta biyun ba. Da haka da aka ce arrahmanu da arrahimu, dole ne ka gane cewa akwai ɗan bambanci ko kaka Tsakanin kalmomin guda biyu wanda bayani ya gabata. Ubangiji ya ce maliki yawmiddini, mamallakin ranar sakamako. Akan ce maliki bil maddi, akan ce maliki bidunil maddi. Maliki da maliki, an gane ko? An karanta a ƙira'a mutawatira maliki da maliki. Wa maliki yawmiddini rawihi nasirun wa inda siratin was siratu liqumbula, kamar yadda Imam Shatibi ya faɗa. Malik yana nufin mamallaki, Malik yana nufin mai mulki. Ai akwai bambanci tsakanin mamallaki da mai mulki ko? Duk mai wani abu mamallakin abin ne, amma shin duk mai wani abu ne yake da mulki? A'a. Yanzu sarki kaga mai mulki ne, gwamna mai mulki ne, attajiri kuma mamallaki ne. Alhaji ɗan kasuwa mai kuɗi wannan mamallaki ne, amma ba mai mulki ba ne. Yaso da dama za ka iya samun mai kuɗi amma mai unguwa ma ya fi shi, domin daidai da matsayin mai unguwa bai kai ba ta fuskar mulki. Kamar yadda kuma za ka iya samun hamshakin sarki amma kuma bai da kuɗi, musamman in sarkin kasuwa ne. Sau da dama ina buga wannan misalin. Kun san sarauta ta kasuwa galibi a asalin ƙasar Hausa talauci ke sa a bada ita, ba wadata ba. Duk wanda kaji an ce wani sarkin kasuwa ne, to bai da komai. An gane ko? Saboda in kai mai abin yi ne, abin nufi kana da harka, kana business, kana kasuwanci, to yaushe kake da lokacin wani zama sarkin kasuwa? Ai ita kasuwa asali waje ne na a baka a karɓa, kai ta irga kuɗi. To shi sarkin kasuwa ana nufin mai sulhu tsakanin 'yan kasuwa in sun yi rigima. To in yana da harka ya zauna sulhu? Ai bai da lokacin sulhu. Yasa za ga sarkin kasuwa sai dai a bashi wani shago empty, ba komai a ciki. In an ɗan tausaya masa ne a ɗan bashi wani jari yana kasa 'yan takalma silifa haka ko 'yan carbi haka dai, dan dai kar a ce baya komai. Amma idan rigima ta kaure tsakanin manyan attajirai, to shi kuma shi zai zo ya sulhu. Shi aikinsa kawai a kasuwa sulhu ne da sasanci, ba siye da siyarwa ba. Wanda duk mutumin da ka gan shi a kasuwa yana wani abin da ba siye da siyarwa ba, to ba haka aka so ba. Wai kanin miji ya fi miji kyau. Kamar ɗan kasuwa ne ka gan shi da zundume man carbi yana ta lazumi, ai ba kanta. Ko kaga ɗan kasuwa ya buɗe takara a tsakiyar kasuwa yana ta juya Ƙur'ani, ai ba kanta. Ai takara a masallaci ake, lazumi a masallaci ake. Ita kasuwa kawai ka irga dala, ka falla kuɗi, ka ƙulla rafa rafa ka ajiye, to shine ka zo a sa'a. Amma duk wani abu ba haka ba a kasuwa, ai ba haka aka so ba. To da mu gane bambancin tsakanin maliki da maliki, mai mulki da mamallaki, mamallaki mai abu, mai mulki kuma mai isa. To shi Allah dubbiyin ne, yana da abun, yana da isar. Saɓanin mu a duniya, zaka ga wani yana da kuɗi amma bai da mulki, wani kuma yana da mulkin amma bai da kuɗi. To shi ko Allah ga mulki ga wadata, subhanahu wata'ala. Kaga mulki ya isa kenan, kasaita ta kai kasaita. To sannan sai aka ce yawmiddini, na ranar sakamako. Mecece yawmiddin? Yawmiddin ana nufin ranar tashin alkiyama. To me yasa aka keɓance mulkin Allah da ranar tashin alkiyama? Domin a duniya Allah ya ara mulki. Nan unguwar akwai mai unguwa, wannan karamar hukuma akwai hakimi, wannan garin akwai sarki, haka wancan garin, wannan garin akwai ciyaman, wancan garin akwai kansila, wancan jiha akwai gwamna, waccan ƙasar akwai shugaban ƙasa. Duk a duniya Allah ya ara mulki, amma a ranar lahira Allah zai ƙwace mulkin kowa, ya zama shi kaɗai ne mai mulki. To shi yasa ya fi hikima a ce da shi mai mulkin ranar alkiyama, domin ita ce ranar da babu wani mai mulki sai shi, sama da ka ce da shi mai mulkin duniya, domin a duniya ya ara mulki, waɗansu ma sun taɓa, waɗansu ma suna yi. To amma ranar lahira ce a'a. Shi yasa ya ce yawmahum barizun la yakhfa 'ala Allahi minhum shay limanil mulku al-yawma lillahi al-wahid al-qahhar. Ranar da za mu baje kolin mutane, mi holin su, mu bijiro da su akan duniya, akan ƙasa, bayan da suna cikinta. La yakhfa 'ala Allahi minhum shay, ba wanda zai ɓoyi ga Allah a gare a cikin su. Yawma izin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Ubangiji a wannan rana zai ce limanil mulkul yawma, wake da wani mulki a yau? Ina hakimi, ina dagaci, ina mai unguwa, ina kansila, ina ciyaman, ina shugaban ƙasa? Ba wanda ya isa ya ce gani, saboda babu.
Ina mai mallaka? Babu. Kama bada'na awwal khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Duk kowa ya tashi tsirara haihuwar uwarsa. In a duniya kuɗi ke sa kake jin kana da isa, yau baka da su. In a duniya wata riga kake sawa ka ji ka isa, yau babu ita, tsirara ka tashi. Daka yau ba mulki ba mallaka. Lillahi alwahidil qahhar, sai ga Allah ɗaya ɗaya mai rinjaye subhanahu wata'ala. Daka kalmar addinu a nan ana nufin aljaza'u, yawmuddin ana nufin yawmul jaza, shine ranar tashin alkiyama, ranar sakamako, ranar da duk abin da kai zaka je ka tara, in alheri alheri, in sharri sharri. Yawma idhin yuwaffihimullahu dinahumul haqqa wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin. Ranar da Allah zai cika musu sakamakon su na gaskiya, ranar ne duk mai shakka zai daina shakka, zai tabbatar da cewa Allah gaskiya ce, gaskiyar da babu ɓuya a cikinta. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ane masa kirari da wannan rana, ranar sakamako, ranar ƙarshe, ranar da kowa zai karɓi littafinsa a hannunsa, ko na dama ko kuma na hagu. Allah ka sa mu karɓi littattafanmu a hannunmu na dama.
Amin.
Ana nuna min lokaci yayi, dole mu ja mu tsaya a nan bisa ga ka'idar mu ta awa 1 daidai, dan ta dace da masu sanyawa a kafafen sadarwa, gidajen rediyo ko gidajen talabijin. Insha Allah in Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya akan aya ta 4, shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Abinda muka faɗa ya daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba da lada.